Tattauna.
An fara shirin Mu Tattauna.
Arewa Rediyo, Allah amfana.
An fara shirin Mu Tattauna.
Su suka shirya shirin Mu Tattauna.
An fara shirin Mu Tattauna.
To jama'a, duk sai mu saurara.
An fara shirin Mu Tattauna.
An fara shirin Mu Tattauna.
An fara shirin Mu Tattauna.
Da sunan Allah mun kyauta.
An fara shirin Mu Tattauna.
Yayi babana, yayi babata.
An fara shirin Mu Tattauna.
Taimaka mana sarki, zan yi waƙata.
An fara shirin Mu Tattauna.
Zan waƙe shirin Mu Tattauna.
An fara shirin Mu Tattauna.
Ƙara salati gun Rasulillah.
An fara shirin Mu Tattauna.
Dan Aminatu manzo daga Abdullah.
An fara shirin Mu Tattauna.
Ya manzo muku tare Nurullah.
An fara shirin Mu Tattauna.
Bibi na Abba gurin Nana.
An fara shirin Mu Tattauna.
Sashen Hausa, hirin ku ya tsaru.
An fara shirin Mu Tattauna.
Jama'a duk gasu mun jeru.
An fara shirin Mu Tattauna.
Mun san an dai mun ji mun karu.
An fara shirin Mu Tattauna.
To mu sauraro, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da kasancewa da kai a daidai wannan lokaci. Gogon naka ya riga ya zauna, Bash ɗin Bash, a cikin shirin namu na Mu Tattauna. Bash, barka da wannan lokaci, barka da shigowa ɗakin gabatar da shirye-shirye na Arewa Rediyo.
To jama'a, barkamu da wannan lokaci. Assalamu alaikum a cikin wannan shiri na Mu Tattauna. Kamar yadda ka faɗa, in an ji wannan takin an san taki ne na wannan shiri. Masu sauraro, don mawaƙar Ilyasu Gwarzo ne ma tuni waɗansu sun riƙe waƙa.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Akwai gidan da na sani a Fage. Idan aka sa takin Ilyasu Gwarzo yana waƙa ƙwararren ɗan jarida, yadda aka gaya min wai doke rawa suke irin na matan dandali na ƙauye da za ka ga suna an ƙwarai da gaske, kamar wato waƙar ta Ilyasu Gwarzo ta shiga.
Gaskiya ne.
Kwarai da gaske, kowa ta yake a tura, a tura, a tura masa.
Tabbas kuwa.
Kuma kafin mu je ga maudu'i da kusurin da ka tanadar mana, tun da ni har na shigo cikin ɗakin nan ban san menene maudu'in da yake aka tsara za a tattauna ba, amma da yau da safe muka jana'izar wata babar mu ce wadda tun da babar mahaifiyar abokin mu ce, Habibu Abdu Ƙofar Mazugar, ma'aikaci a gidan gwamnati a sashi na Special Services Unit, shine director ma.
Allah sarki.
A nan gidan gwamna. Allah ya mutu rasuwa a daren jiya. An yi jana'izar ta yau da misalin ƙarfe 9 na safe a makabartar nan ta Ƙofar Mazugar wadda take Kara.
Allah ya jikanta.
Allah ya jikanta, Allah ya sa aljanna makoma, Allah ya shafe ƙasa a goshinta.
Amin.
Ubangiji Allah ya ba shi Habibun da kuma sauran 'yan uwansa maza da mata da jikokinta da 'ya'yan jikokinta haƙurin jure wannan babban rashi da aka yi na ita wannan gyatuma.
To mu kuma idan tamu ta zo, Ubangiji Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya sa kalmar shahada ta zama ita ce kalma ta ƙarshe da za ta fito daga bakunan mu.
Kwarai da gaske.
To bashi, akwai abubuwa da yawa. Jiya mun tattauna musamman akan hare-hare da aka fara kaiwa wasu daga cikin ofisoshin hukumar zaɓe. Kasan mun gama tattaunawa da yamma akwai zantawar da shi shugaban hukumar zaɓe ta ƙasa mai zaman kanta, wato Mahmud Yakubu, ya yi da wasu daga cikin tsofaffin shugabanni na wasu daga cikin ƙasashen Afirka a daidai lokacin da ake ci gaba da shirye-shirye na fara abubuwan da ya kamata a yi daidai lokacin da muka fara shiga magana ta zaɓen shekara ta 2023. Mahmud Yakubu sai ya fito yake cewa fa ya kamata 'yan ƙasa su kare waɗannan ofisoshi na ita hukumar zaɓe. Mutane da dama sai suke tambaya, shin ba ga jami'an tsaro ba? Duka aka tsallake su, ake cewa ɗaiɗaikun mutane su fito su kare waɗannan ofisoshi. Ta yaya za ka alakanta wannan abu da kuma irin abubuwan da ke faruwa a daidai wannan lokaci?
Idan na duba ba
A ɓangare guda, watakila kafin ka fara, ita ma ƙungiyar nan ta IPOB, ka san jiya akwai abin da muka karanta wanda jami'an rundunar 'yan sanda suka zarge ta da cewa su suka kai hari na Imo da aka kai. Su kuma sun fito sun ce fa su ba su da hannu a wannan hari da aka kai na Imo.
To ai shi mutum idan ya aikata ta'asa, ba duka mai ta'addanci ba ne yake abin da ake kira claim responsibility, ya ce ni ne na aikata. Kuma duba da irin abin da zai biyo baya, ka san galibi mai ɓanna baya cewa na yi ɓanna. Akwai wanda suke ɓannar su fito su jajirce su ce sun yi ɓanna. Wala Allah ko su yan IPOB ɗin nan sun faɗa ne domin kar a kalle su a matsayin cewa ba su warke daga irin yanayin da suke ciki ba. Wala Allah kuma ko sun faɗa ɗin ne, amma ai abubuwan da zai sa a zarge su, su hukumar 'yan sanda ba kawai Kiyasi ba suka yi, wato irin abin da ake cewa tsammani kake kai shaci faɗi. Kuma mun tsaro ba sa kwai sai da zakara, saboda duk abin da suke yi, wato ba kamar da su 'yan IPOB din suke aikata laifinsu gaba gaɗi ba, tunda shi mai ta'addanci gaba gaɗi yake aikata da ta'addancinsa. Shi kuma jami'in tsaro yakan bi diddigin yadda abu ya faru, ya gano ta yadda ake tattara bayanan sirri, dan ba da ka ake yi ba. Amma shi mai aikata ta'addanci, a duk lokacin da ya tashi aikata ta'addancinsa, Kamalu, ai kawai gaba gaɗi yake aikata ta'addancinsa, illa iyaka yakan tsara yadda zai yi. Amma in ya zo execution, wajen kaddamarwa, kan mai uwa da wabi yake, ba zai tsaya ya ce bari in yi kaza ba. A dama tuni ya riga ya ƙudiri niyyar aikata abin da yake so ya aikata. Amma su jami'an, wato ko zan ce jami'an tsaro, ba sa yin abu da ka. Duk irin abin da ka ji an fito an faɗa, abu ne wanda aka yi a doron tantancewa da ƙididdiga, saboda akwai alƙaluma na tsaro da bayanan sirri da ake dan su ba da gaske gudanar da ayyukansu ba. To saboda haka idan ka tsaya ka duba wannan abin da ya faru, abu ne wanda yake dama yana faruwa a wannan yanki. Ai ko me aka yi a wannan yankunan da su yan IPOB din suka yi shura tojan ta'addancin su, ba abin da za su yi, ko kai ba za ka iya tsame su ba, ko ni ba zan iya tsame su ba, domin idan ka dubi irin yanayin yadda suke furuci akan abubuwan da suka aikata a baya da kuma ƙoƙarin yanayin yadda suke so, ai duk wanda aka ce yana da taƙidin ya kafa ƙasar kansa a cikin ƙasa, ai ko me zai iya. Saboda in ka dubi irin furicinsu, idan ka dubi irin aniyarsu da irin ƙoƙarinsu da yadda suke so ƙasa ta kasance, su kafa ƙasa a cikin ƙasa, wanda kuma cin amanar ƙasa ne ka ce za ka yaga ƙasa, za ka raba ƙasa ta hanyar amfani da zubar da jini. Kuma duk inda aka ce an raba ƙasa, ba taɓa raba ƙasa salin alin ba sai an zubar da jinin ɗan adam. Ba a teburin sulhu ake raba ƙasa ba. Saboda haka duk wanda yake da taƙidin raba ƙasa, ko me aka danganta shi ga abin da ake gani ya faru, ba abin mamaki ba ne.
Amma ba watakila za a iya cewa su 'yan ƙungiyar nan ta IPOB sun fara ƙoƙari wajen janye wasu daga cikin manufofinsu. Kasan a daidai wannan lokaci sun fito sun yi magana, akwai wata sanarwa da ta fito a 'yan kwanakin nan akan maganar cewa sun buƙaci a yi wannan zaman gida na kwanaki 5. Mai magana da yawun ita wannan ƙungiya, shi Emma Powerful, ya fito ya ce ba su da alaka da wanda ya fitar da wannan sanarwa ta cewa za a yi zaman gida a
To ai abin da ba za mu yadda da maganarsa ba anan shine ita ƙungiya irin ta IPOB kamar ƙungiya ce irin ta Boko Haram, saboda in ka duba za ka ga su ma suna da rassa daban-daban da unit unit da kwamandoji da suke ba da umarni da shugabanni daban-daban. Kuma duk ƙungiyoyin ta'addan nan zaka ga a ce akwai ɓangaren ISWAP, akwai ɓangaren Boko Haram, akwai ɓangaren wane ne, zaka ji an ce akwai bangarori da yawa. Haka ita ma Biafra din ai akwai waɗanda suke ƙodagai ne a ciki, wanda ake kira kingpins da Turanci.